Allah ya nuna jihadi ma shine addinin Musulunci. Shi kuma jihadi ba sai lalle yaƙi ba, an gane? Ba sai lalle ka fita ka gwabza, an gane ai, an yi yaƙi sannan aka yi jihadi ba. Ubangiji Madaukakin Sarki ya faɗi nau'i na jihadi cewa mai wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. In za ku taimaki addinin Allah, ku ɗaga addinin Allah, ku ɗaga shi da mai da dukiyoyinku, bi amwalikum, da dukiyoyinku. Menene aikin da za ka yi na ɗaga addinin Musulunci da mai dukiyarka? Taimakon gina masallaci yana cikin wajahidu bi amwalikum. Me za ka wajen taimakon ɗaga addinin Allah da dukiyarka? Shine taimakawa marayu, ga wasu marasa gata, an gane ai, ka taimaka musu su yi karatu ko su samu ingantacciyar rayuwa, yana daga cikin mai ɗaga addinin Allah, bi amwalikum. Me za ka yi da dukiyarka ka taimaki addinin Allah? Shine ƙoƙarin taimakon mai hanyar da za a fahimci addinin Allah ɗin, kamar karantarwa. Kana da ƙauye akwai matsala ta karantarwa, ka ɗauki wani malami ya je ya karantar da mutane matsala ɗaya ta addini kaɗai, ya fi duk abin da ka mallaka na dukiyarka. Yana daga cikin taimakon addinin Allah. Me za ka taimaki addinin Allah da dukiyarka? Wayar da kan mutane wata matsala da ba su fahimce ta ba, kamar matsayi na darajar sabon manzan Allah. A ɗauki wani ya zo yi lakca ya faɗi suwaye sabon manzan Allah, meye matsayinsu a garin da ba su sani ba kuma ake rudansu. Taimakon addinin Allah ne. So daga ashe jihadi ba sai ka fita kai yaƙi ba.